An tambayi wani ɗan ta'adda, aka ce mishi ta ya ake yake samu suke samu makamai a Najeriya. Bari ku ji abin da ya ce da bakin shi. Za a tambaye shi.
Tambaye ka. Eh, ta yaya ake kawo muku makamai? Kamar ya ta ake kawo mana makamai? Ga muna muna shiga gari, muna daga nan ne muna iya mu bi titi daga Anka mu je Gusau, mu bi Huntuwa mu je Abuja, mu bi Kaduna mu je Abuja. Ka ce ta yaya za a kawo mana makamai? Motoci na ta Safa da Marwa. Wani soja ya ga dama ya shigo filo ɗin shi ya sanyo bindiga cikin filo, ya zo ya kira mu, mu karɓa, mu bashi makudan kuɗi, wanda in bindiga ana sayar da 500,000, za mu bashi miliyan 1 ya koma ya ci da iyalin shi. Aka ce muna wai ta yaya ake kawo mana makamai?
Wannan bidiyo ne raba gardama, kamar irin in Tchiani ya magana ake ganin magana shi ba haka ne ba, ake ganin magana shi akwai abin aya tambaya ciki. Bidiyo wanda ya kamata a ce tsakanin mu 'yan Nijar da 'yan Najeriya kowa ya ji shi. Saboda haka nan bidiyo wanda ya kamata a ce ya shiga ko ina, kowa ya ji abin da 'yan ta'adda suke magana akai. Saboda haka nan ni abin da nake tunani, in har sojan Najeriya zai iya haɗa kai da 'yan ta'adda dan a kashe 'yan uwan shi 'yan Najeriya, da laifi ne in Tchiani ya yi zato ko kuma ya yi magana akan cewa mi abin da yake da yaƙini akai cewa ana haɗa baki da su ana mai ƙasa? Dala laifi ne in mutum ya haɗa baki da 'yan ta'adda ana kashin 'yan uwan shi 'yan Najeriya, 'yan ƙasar shi da yake tunani, da yake hodi, da yake ɗaga kuma ka haɗu cewa shine yake shugabantar su, kuma yake ha'intar su, kuma yake aka haɗa baki da shi ana cutar su, ana kashin su. Dala in Tchiani ya yi magana ya ce ana mai 'yan ƙasa, dala ya yi laifi? Mu je mu baje basiran mu a comment section, ko zo mu haɗu a comment mu magana, ku magana abin da hankalin ku ke baku. Ya kamata mu dawo hayyacin mu. Akwai wata magana ba haka ne kawai kamata a yi ta ba, kamata a kwantar da hankali a duba gani. Akwai video ka, akwai audio, akwai sunan za mu ci gaba da sako su da guda guda. Kuma na sharing video, ya kamata a ce ɗan Niger duk inda yake kalli wanga video kuma ya raba shi, ya san cewa abin da Tchiani ke waɗannan gaskiya ne. Ɗan Najeriya duk inda yake ya siyo wanga video ya raba shi, ya san mi ɗan Najeriya sun cewa abin da ake na ana musu c'est pas normal. Merci bien.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa maza da mata, ina muku fata alkhairi da fatan dukkanin mu mai dare lafiya, muna cikin koshin lafiya. Kyakkyawan fata na alkhairi insha Allah. Allahu akbar. Dan zaki ya girma. Gani ne amanar Tchiani. Masha Allah. Wallahi na dan kwana biyu ban ce komai ba saboda yanayi na rayuwa. Ina nan cikin yawon rangadi na sai na ga babanmu Colonel Ibiru. Ashe yanzu ya fita daga Colonel ya koma General. General in shi dan Najeriya. Yanzu General ne, mon General Ibro. Allahu akbar. Dan zaki ya girma, kai kauce. Wallahi masu gudu su gudu. Har yau ina nan amanan mon General Ibro. Kullum ina fafataka in gadar da mara dalili za su ƙare da shi daga can inda yake, inda ya laɓe shi na zugun ƙasa akan Niger. Har da za su koro shi. Kuma babu inda ba shi wata ƙasar da ta wuce Niger. Har da za su koro shi. Su tattara su ba shi ina shi ina shi. Ba inda za shi in ba Niger ba. Ya gangaro Niger, ina son mutum na farko wanda za shi fara haɗuwa da shi cikin laɓe-laɓen da za shi ya kasance ya haɗu da mon general. Kai, Allahu akbar. Ina son in ga wannan rana, kuma wallahi tana kusa da izinin Allah. Tunda shi na shina yaƙi da abin da Allah subhanahu wataala ya zartar. Kai CNSP, iko Allah. CNSP, Allah ke tare da ke. Niger, Allah ke tare da ita. Ko kuma in ce me ake cewa, Niger, Mali, Burkina Faso. Wallahi Allah ke tare da su. Masha Allah. CNSP, iko Allah. CNSP, karangaren bakin tulu. Baba Tchiani, wallahi ka zo nan wuya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na barku lafiya.
Ina cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same ni. Allah Ubangiji ya kare. Yanda muka faɗa za mu fita zanga-zanga a Abuja, ko da ba da mu dawo ba, mun fita kuma mun dawo, saboda ranmu ba a hannunsu yake ba. Babu wani abin da zai same mu sai abin da Allah ya ga dama. Ina godiya da addu'o'in al'umma. Tabbas yau na tabbatar ina da gata a cikin ƙasar nan, kuma ina godiya a wajen ku bisa addu'o'in da kuka yi ta min da yadda al'umma suka nuna kulawa gare ni, kuma ina sake roƙon addu'o'i gare ku. Sannan ina masu ƙarfafa ku da kar mu zauna mu zira ido wai sai 'yanci ya zo ya same mu. 'Yancin nan fita da a yi aje a ƙwace shi. Demokarasi zalunci ne. Yau da ake kira Democracy Day, to ya kamata a ce talakawa su fito gaba ɗaya ne su nuna jajircewansu, saboda zalunci ne. Babu wani demokarasi a Najeriya. Me demokarasin? Demokarasi shine kashe mutane? Demokarasi shine yin fyaɗe ma ƙananan yara? Demokarasi shine cin zarafin mata? Demokarasi shine jefa mutane a cikin yunwa? Kada a gajiya. Shi yanci da ka gani ba karɓa ake yi ba, kwata ake yi. Babu yanda da ai azzalimi ya taɓa zuwa ya baka yanci, sai dai ka kwaci yanci da ƙarfin cin tuwo. Don haka ina kira ga mutanen Najeriya, kada ku damu da cewa sai kowa ya fito yayi. Yawa ba ta aiki.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'ata kasirata bi iznillah." Ya kamata ku sani cewa kaɗan ɗin nan su ne da su yi nasara akan masu yawa. Ina godiya, ina godiya, ina godiya, kuma ina sake gaya wa jajircin 'yan gwagwarmayan Najeriya, gwagwarmayan yakan zalunci ma yanzu ne muka fara. A luta continue.